Wace hujja kake nema akan tsiransu? Wace ce? Wace hujja kake nema? Ƙarshen hujjar ba musulmai ba ne ko? Eh, sai ka ce to me musulunci? Me musulunci? Eh?
Ɗanta ne.
Ma huwa al-islamu?
Muhammad.
Sai ka ce min an tashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah.
Na'am. Sallallahu alaihi
Tsaya anan. Shikenan. Musulunci sai ka yi imani, ka yadda da manzan Allah, ka shaida annabi manzo ne na Allah, sannan kake musulmi. To ita kuma na Aminatu ita ta zo da manzan Allah.
Ƙarshe kenan. Uwata.
Wane tsarki kake nema bayan wannan?
Wallahi Uwar ɗaya ce.
A hankalce muke magana.
Ɗan baki.
Sannan a hankalce Ubangiji ya ce yau mala'iku zillahu nabiya, ranar lahira Allah ya alkawari ba zai kunyata annabi ba, wallazina amanu ma'ahu, da waɗanda suka yi imani da annabi. Sai in tambaye ka, kana jiran a ranar annabi ya ceci babanka, ya ceci babarka, ya ceci matarka, ya ceci ɗanka, ya ceci abokanka, tare da tarin zunubi da tarin laifi da sabo da iskanci da rashin mutunci. Duk kana tunanin annabi zai cece su, duk ka yarda. Sai iyayensa sun tausayi, Allah ya ce a ya Rasulullahi ban da waɗannan. A hankalci ba ilimi, a hankalci zai yiwu? Bayan kuma Allah ya yi wa annabi alkawari cewa ranar ya yi abin da ya ga dama, Allah ya ce wallahi ba zan sa maka baki ba. Yana nan hadisin Isra'i, a cikin gidan manzon Allah na karanta wannan hadisin, inda aka haifi annabi Tuhama a Makka. Na shiga sun ban kyautar wani littafi, sai na shiga ina neman wani littafi, sai na ga wani littafi. A cikin littafin na ga wannan kisar hirar Allah da annabi a Isra'i. Allah yake cewa manzon Allah, liya laka hajatu ya Rasulullah, ina da buƙata a wajenka. Annabi ya durƙusa da kai ce bi izzatuka wa jalaluka wa anta samadu, ya Ubangiji da girmanka da buwaye ka, kai ba ake nufi da buƙata, me kake nema a gurina? Ya ce iza ba'asa yawmul ba'asi, idan aka tashi ranar tashi, buƙatar zai gaya wa annabi, fala taj'aluni fi manzilil bukalai, in ji Allah. Ya ce abinda nake nema a wajenka, kar ka saka na a mazaunin maruwata, kar ka yi tunanin za ka nemi abin da ni Allah zan iya hana ka a wannan ranar, ita ce bukatata. Dan auna da hankali, abin da ake gaya annabi, da har yan wutan zai ce su da aljanna fa an gama, ba abin da za a yi. Amma sai iyayensa kawai sai a ce su tsaya. A hankalce ba ilimi, a hankalce zai yi. Kana gwamna a gidan gwamnati, duk ka shirya taro, kowa ya zo, kai ne da gidan, kai ne da ɗakin taron, kai ne za ka raba abin da za a yi, kai ne ma za ka yi magana don kai aka zo. Ka sa masu gadi, masu gadin nan kuma sun san babanka, sun san babanka, kowa yana shigowa kuma ba a shiga sai da fas. Kowa ya zo sai ya nuna fas, sai iyayenka suka zo, sai masu gadin nan su ce ku tsaya ku ba da fas. In labari ya je maka me zai faru? To yalla mai, ga wasu fa sun zo an ce iyayenka ne amma ba su da fas, mun ce sai sun ba da fas. Zai faru? Kai kuma sai ka zo ka ce a gaskiya baba haka ka'ida take, tunda ba ku da fas ku yi haƙuri ko? To kai butulu, kai butulu, kana jin ba za ka iya haka ba, ya akaramu Muhammadu Rasulullah. Kai kana jin haka ba za ta yi ba, ya kuma manzan Allah. Haba musu ya annabi
Sallallahu alaihi wasallam. Adalan nas.
Wannan fa hankalce ne. To malam Najashi a iliman can ma mun ci ubansu. Ina nan ina rubutu.
Ina warware hadisan ma da suka kawo da muna yadda ma hadisan muna cewa mun ci, sai mu yi wa hadisin tawili. To yanzu ƙarya ne, an kima a karɓa. Da muna karɓa inna abi wa abaka, sai mu ce ai abi abu ba baba take nufi ba, mahaifi, ko ba haka ba ne? Sai mu yi wa hadisin tawili saboda ba ma son rigima. Ai ta ce ku ce ana hadisi kaza hadisi kaza, sai mu ce a'a, ai abu balarabe baya cewa abu mahaifi abu. Ko ma siyakin Qur'ani duk inda ka ji kalmar mahaifi walidu Allah yake cewa. Wa wasainal insana wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyya wa bil duk inda ka ji kalmar mahaifi walidu Allah yake kira. Amma koma abu wala qad atammaha ala abawaika min qabli Ibrahima, babansa ne, dan uwan mahaifinsa ne, amma Allah ya ce abawaika. Abu Azara da ake magana ba baban Annabi Ibrahim ba ne. To kuma Azara baban Annabi Ibrahim ne, dan Annabi Ibrahim ya roƙa an ƙi a bashi, sai Annabi Muhammad ya roƙa a ƙi a bashi?
Ko sa'ansa ne.
Ko da Azara mahaifin Annabi Ibrahim ne, shi dan Annabi Ibrahim ya nemi cetonsa Allah bai bashi ba, sai Annabi Muhammad ya roƙa a hana shi?
Na ba zai yiwu ba wallahi.
Bayan Annabi Ibrahim ya yi roƙo Allah bai kula shi ba, amsa ya ba manzon Allah. Rabbi la tukhzini yawma yawmiddin yawma yub'asun. Allah kar ka kunyata an ranar tashin alkiyama. Allah ya bashi amsa? Bai bashi ba. Kawai dai an karɓa amma ba amsa. Wa aka ba amsar? Annabi Muhammadu. Yawma la yukhzillahu an-nabiyya, shi kuma ba roƙa yayi ba. Can kuma cewa ya huwa allazi adma'u an yaghfir khati'ati yawmiddin. Allah ne ke kwaɗayin ya yafan zunubai na ranar biyan bashi, ranar alkiyama. An bashi amsa? Annabi kuma fa liyaghfir laka Allah ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akkara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka sirat. Kana jin karan kaulasa, ka san me gida ake zance.
Sallallahu alaihi wa sallam.
Mai kafin da kafin Muhammadu mukaɗibin rabbani, abokin hirar Ubangiji. Ba ne sai yake da Allah ba. Shi yasa Allah baya sa damiri na can, ba damirul ga'ib in ana hirar da annabi, sai dai damirul mutakallimi wal damirul mukhadabi. Allah yana maganar ana sai ka ji ka inna a ka wallahu ya asimuka inna ka fainaka la'amurka alam nashrah laka
Sadaraka.
Wa wada'ana anka kuma wizraka allazi kuma zaharaka.
Wa rafa'ana laka.
Kuma saboda yana kusa da Allah. Masoya annabi, in aka dawo maganar Malam Najashi a gurguje, hadisin da suke magana, wani ne ya zo wajen manzon Allah ya ce ya Rasulullahi, aina abi? Annabi ya shiru, ya ƙara cewa aina abi? Sai ya ce huwa finnar. Na babana? Sai ce yana wuta. Sai tashi sai sa kuka. Azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minin. Sai annabi ya ji tausayin shi, sai ya kira shi, ya ce ya kake kuka? Inna abi wa abaka finnar. Ɗaya ruwayar ma bai ce finnarin ba, kuma duk tana nan cikin Musulun ɗin. Cewa ya inna abi wa abaka, sai ya ce duk suna guri ɗaya, bai faɗi kalmar naru ɗin ba. To a ji ma ya faɗa ɗin. Ya hadisin kuma na Aisha, hadisin shi waccan akwai nasik wal mansuk. Wannan hadisin ya goge wancan saboda wannan hadisin a hajjatul wada'i ya faru, shine na ƙarshe. Ka koma cikin nasik wal mansuk, annasik wal mansuk na Suyudi. Wannan hadisin ya riga wancan hadisin na Aisha ne, ta ce muna tafiya da manzo Allah sai muka ga annabi ya tsaya, ya sauka yana kuka, yana kuka, yana kuka, sai ya je wani guri, sai ya dawo kuma yana dariya. Sai na ce ya Rasulullahi, ka sauka kana kuka kuma ka dawo kana dariya. Sai ce eh, na je kabarin mahaifiyata Aminatu ne, na roki Allah ya rayan ita, ya rayan ita, ta yi imani da ni kuma ta koma, shine nake dariya. Sai suka ce wannan hadisin maudu'i ne, amma wancan sahihi ne. Sai suka ce wancan sai ya inganta, amma wannan maudu'i ne.
Ka je cikin at-ta'zim wal minna fi anna abawai rasulillahi fil janna, Suyudi yayi musu kaca kaca silsilar hadisin. Wai abin da ya maudu'an tashi kuma wasu mutane ne guda uku sai suka ce wai majahulai ne, bayan ga Maluku yana istimali da su a cikin Muwatta. Ina fatan kun fahimce ni. To wannan kenan, maganar ba ta da asali. In ka koma kuma suna cikin ahlul fatara. Annabi ya magana a cikin hadisin ahlul fatara, ko ya ce da ahlul fatara da yaron da aka haife shi ya koma, irin yaron da aka haifa yau ya zo duniya amma sai ya mutu, irin wannan yaran da mahaukaci wanda irin mai raunin hankali wanda tun da aka haife shi ba shi da hankali, za a zo da su ranar alkiyama. Za su zo gaban Allah su ce mu Allah baka turo mana manzo ba. Sai Allah ya ce ni ba ruwana, kawai zance ya ƙare, ruwa ya ci. Allah ya ce ni dai kawai zan muku hukunci, hukuncin da zan muku ga wuta can duk ku je ku shiga. Sai su tafi wutar gadan-gadan, sai wasu su tafi wutar nan gadan-gadan, suna tafiya kawai sai su ga ashe aljanna ce. Wasu kuma su ce haba Allah, bayan ai mana adalci mana, ba manzo ba kowa kuma a ce mu shiga wuta.
A can ɗin ma su.
Sai Allah ya ce to ga aljanna can ku shiga. Suna tafiya sai su ga wuta ce. Sai Allah ya ce to waɗannan da suka tafi ko da manzon na turo musu za su bi shi, waɗannan kuma ko da manzon na turo taurin kai za su yi ba za su bi shi ba.
Mai. A can ma sai an jarraba su. Dar.
Haka annabi ya faɗa, hadisin ahlul fatara, ko ba haka ba ne? Sannan annabi ya lissafa wajen mutum tara, annabi ya ce duk 'yan aljanna ne kuma 'yan ahlul fatara ne. A cikinsu akwai wannan kawun na Nana Khadija. Malam ya ma sunan shi? Ba shi ba, wannan kawun na Nana Khadija, Waraqatu bin Nawfal. Manzon Allah ya ce Waraqatu, na ga na ji motsin Waraqatu a gidan aljanna. Yanzu Waraqatu a shiga aljanna sai dai Abdullahi ana waje.
Shi ne ai.
Haba a karama
Su fa aljanna ce ma a ransu.
Su fa na sama da aljanna ne. Allah.
To don haka haka yake, haka yake. To in ka bi annabi za a sa ka aljanna, sakamakon mai bin annabi aljanna. To su kuma da suka zo da manzon Allah ina ne sakamakon su? Ina fatan kun gane. Don haka magana akan wannan ma sai mu ga kamar ɓata lokaci ne,
Ɓata lokaci.
Kamar ɓata lokaci.